Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a ɗakin watsa shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV, inda a yau muke ɗauke muku da shirin nan na zamantakewa. A yau shirin zamantakewa zai yi duba ne akan haƙƙin maƙwabtaka, wato haƙƙin maƙwabci akan maƙwabcinsa. Inda shirin zamantakewa ya tattauna da Malam Tahir Hassan Bagega, limamin masallacin Masjidin Sahaba da ke Abubakar Gumi Market. Sai ku kasance da mu a cikin shirin tare da ni Fatima Shehu Kacan.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. To, lalle a addinin musulunci maƙwabci yana da haƙƙoƙi masu ɗimbin yawa akan ɗan uwansa maƙwabci. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana haɗarin maƙwabtaka da kuma yadda ya kamata ta zama. Na farko dai, wajibi ne ga maƙwabci ya tabbatar da bai cutar da ɗan uwansa maƙwabci ba in ana zaman tare. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da wani mutum ya tambaye shi, wato wata mata ce tana yawan azumi, tana yawan sadaka, kuma tana ƙiyamun laili, amma tana cutar da maƙwabtanta, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘'yar wuta ce. To, kun ga ya nuna maƙwabci haramun ne a cutar da shi. Sannan wajibi ne maƙwabci ya yi ma ɗan uwansa maƙwabci kyauta. Akwai wani abu da ake yi a ƙauye wanda har yanzu ba su bar shi ba, shine a maƙwabta idan sun yi abinci ba za su canye duka ba, sai sun kawo ma maƙwabta 'yan uwansu. Wannan abu ne mai kyau, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya dafa romo, ma'ana ya sau nama aka dafa aka yi romo, manzon Allah ya ce to a sa ma romon ya yi ruwa da yawa sai a ba maƙwabta, saboda kada ƙanshi ya bice su ba tare da an ba su wani abu ba. Idan mutum ya yi haka to bai kyauta ba, ya yi laifi. Sadaka wajibi ne musulmi ya kula da maƙwabtansa. Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rantsuwa ya ce wallahi la yumin, wallahi la yumin, wallahi la yumin. Manzo Allah ya ce ina rantsuwa da Allah bai imani ba, ina rantsuwa da Allah bai imani ba, ina rantsuwa da Allah bai imani ba. Sahabbai suka ce waye ya manzo Allah? Shi ya ce maƙocin da bai amince ma ɗan uwansa ba. La ya aminu jaruhu bawa'iquhu, shine maƙocin da bai aminta da sharrin maƙocinsa ba, ma'ana wanda maƙocinsa yake jin tsoron cutarwar shi, wannan mutum ba shi da imani. Sadaka wajibi ne musulmi ya kula da haƙƙoƙin maƙota. Akwai maƙoci na kusa, akwai maƙoci na nesa. Maƙoci na kusa shine ga gida ga gida. Maƙoci na nesa kuma shine wanda tsakaninsu kamar akwai gida 40, to shine maƙota nesa. Sannan akwai maƙoci guda uku. Na farko akwai maƙoci ɗan uwa na jini kuma musulmi, to yana da haƙƙi guda biyu. Yana da haƙƙin maƙotaka kuma yana da haƙƙi na musulunci. Na uku kuma yana da haƙƙi na maƙotaka na matsayin shi da ɗan uwa na jini. Idan kuma ɗan uwa maƙoci ba musulmi ba ne, yana da haƙƙoƙi guda biyu. Na farko yana da haƙƙi na maƙotaka, sannan kuma yana da haƙƙi na zaman tare. To wajibi ne a ce musulmai sun kiyaye wannan haƙƙoƙi domin kada Allah ya kama su da laifi. Sannan kuma na uku, wajibi ne maƙoci ya soma kansa abin da yake so, ya soma kansa abin, ya soma maƙocinsa abin da shi yake soma kansa. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi la yu'minu abdun hatta yuhibba li jarihi ma yuhibbu li nafsihi. Ina rantsuwa da wanda raina ke hannun shi, bawa ba zai yi imani ba har sai ya soma maƙocinsa shi abin da yake soma kansa. Sannan na huɗu, an yi ƙaddimal jaru li jarihi kullu musa'adatin madiyya mumkina. Maƙoci ya taimaki maƙocinsa da duk abin da zai iya, ko na ƙarfin dukiya ko na ƙarfin tuwo ko abin da ya kama da shi. In ya ga wani abu ya samu maƙocinsa to ya gaggawa ya je kai mai ɗauki da taimako. Wannan wajibi ne akan haka. Na biyar shine shi maƙoci ya kiyaye al'auran namiji, ma'ana kada kana mutum na da maƙoci Ya riƙa zuwa yana leƙa masa gidan wanka ko abin da ya kama da shi. Wannan laifi ne a musulunci, haramun ne. Har ma in maƙoci ya ga wani mutum yana leƙa masa gida, ya ɗauki dutse ya jefe shi a ido ya fashe, ba wani hukunci. Saboda laifi ne ka leƙa ma ɗan uwanka musulmi sirrin gida. Shi yasa idan mutum yana da maƙoci, in zai hau saman kwanansa, kila zai yi wani aiki, ya kamata a ce ya nemi izinin maƙocin, ya ce, "To da Allah, ina son zan hau in gyara kwanona da ya lalace." Sauran matan sai su kau. Wannan ba daidai ba ne a ce ya riƙa kallon sirrin gidan maƙocinsa. Akwai wanda yake gidan sama kuma yana da maƙoci a gefensa, kada ya riƙa leƙa masa gida. Wannan laihi ne a musulunci. Sannan na shida, shi maƙoci wajibi ne ya kiyaye dukiyar maƙocinsa, kada ya bari dukiyar maƙocinsa ta cutu. Idan maƙocinsa ya aje wani kayansa, to in ya ga wani abin da zai cutar da shi, wajibi ne ya sauri ya kare ga abin da zai cutar da maƙocin nan. Saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce, sa'altu ko su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyi zambin inda Allahi akbar, wani zunubi ne ya girma a wurin Allah? Qala an taj'ala lillahi nidan wa huwa khalaqaka, ka sanya ma Allah kishiya alhali shi ya halice ka. Qultu summa ayyi, sannan menene? Qala summa an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'aka, shine ka kashe ɗanka don tsoron kada ya ci abinci tare da kai. Kamar wanda ba son su haifi 'ya'ya da yawa, in mace ta yi ciki su ce sai an zubar. To wannan zunubi yana da girma ƙwarai da gaske. Sa'annan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sannan sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, sannan me ya manzon Allah? Ya ce mutum ya yi zina da matan maƙocinsa. Saboda haka wannan haƙƙi ne ga ɗan uwa musulmi ya kiyaye haƙƙoƙin maƙota ta kowace hanya. Sannan na shida, maƙoci ya yi tarayya da maƙoci wajen farin ciki ko baƙin ciki. In wani abu ya samu maƙoci na baƙin ciki, kada maƙoci ya nuna farin ciki. In kuma wani abin farin ciki ya samu maƙoci, to kada maƙoci ya nuna baƙin ciki akan haka. Wannan laihi ne, ba daidai ba ne a musulunci. To wannan su ne kaɗan daga cikin abin da ya kamata musulmi su kiyaye ga haƙƙin maƙotaka. Bai halatta a ce mutum ya ga ɗan maƙocinsa ya yi wani abin da ba daidai ba bai gargaɗe shi ba. Wannan kuskure ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika al iman. Wanda ya ga ana aikata abubuwan ƙi, to ya kawar da shi da hannunsa. Idan ba zai iya ba, ya sa hannu. Idan ba zai iya da hannu ba, ya yi magana da baki. Idan ba zai iya da magana da baki ba, sai ya bashi a zuciya. Wannan yana daga cikin raunin imani. Ba daidai ba ne musulmi ya ga maƙocinsa ko ɗan maƙocinsa ya yi wani abin da ba daidai ba ya ƙyale shi. To abin da za mu jawo hankalin mutane cewa su ji tsoron Allah, su tabbatar da cewa kowa za a tambaye shi, don maƙoci za a tambaye shi game da maƙautakar da ya da ɗan uwansa. Saboda haka don tsoron kada mutum ya je ya tarar da mugun abu a gobe kiyama, ya kamata ya kiyaye. Kamar yadda muka ambata a baya, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wata mata mai yawan sallah, tana qiyamul laili kuma tana azumi kuma ga sadaka, amma tana cutar da maƙwabtanta. Sai manzon Allah ce ya wuta ce. Saboda haka ashe duk yawan ibadan mutum idan bai da kyakkyawar ɗabi'a, to Allah subhanahu wata'ala yana hushi da shi. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi musulunci, ya ce kyakkyawar ɗabi'a. To kyakkyawar ɗabi'a ya kamata a ce mutum ya nuna ta ga maƙwabtansa, shine abin da ya zama lafiya.
Tattaunawan da shirin zamantakewa yake nan da Malam Tahir Hassan Bagega, yayin da ya mana bayani a mahangar addinin Musulunci haƙƙin maƙwabci akan maƙwabcinsa. Sai ku kasance da mu a sati mai zuwa domin jin mu ɗauke da wani sabon shiri na zamantakewa. A madadin wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad, sai shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa. Ni Fatima Shehu Kacin da na gabatar muku da shirin nake cewa a huta lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa.